Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Akan Idona na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. A Damaturu Mubina ta zama 'yar gida, hankalinta ya kwanta sosai, sai zumunci suke yi cike da ƙaunar juna. Kullum yamma suke fita da su Fa'iza zuwa cikin gari suna nuna mata inda garin Yobe yake. Ba sa dawowa sai dare tare da kayan ciye-ciye da Ma'aruf yake siya musu. Fitar sai ta zame musu ɗabi'ar su, kullum da yamma da zarar Ma'aruf ya dawo daga aiki za su fice. A haka Ma'aruf ya bujirowa da Bina cewar yana son ta. Ta nuna mishi san babu wannan zancen. Ya sanar da Fa'iza, aiko ta faɗa su Umma. Sun yi murna a cewa su Ma'aruf zai cika burin Alhaji Ayuba da na Bilal. Da yake Umma ta sanar da mahaifiyar Ma'aruf irin gwagwarmayar da Bina ta sha a kansu. Shi yasa ita ma ta amince, ganin Bina ba wacce za su yarba ce, kuma zamanta a cikin su alkhairi ce. Bina tunda ta ga sun amince suna neman matsa mata kan Ma'aruf, sai zaman gidan ya soma gundurarta. Dan gaba ɗaya sai hankalinta ya koma kan Sufyan, saboda in har za ta yi mishi adalci to babu wanda ya cancanta ta aura sama da shi. Ana hakan sai ta fara tunanin dawowa Kaduna don ta fi jin daɗin zama a nan, duk da ita kaɗai ce. Kuma zuwa yanzu ya kamata ta fara tunanin abin da zai gina kanta ta kuma ba wa Safiyan dama su fahimci juna. Dan ya so ta a lokacin da take buƙatar taimako, kuma duk ibtila'in da ya same ta ya amince zai kasance tare da ita. Saɓanin Mujahid da bata gamsu da soyayyar da yake mata ba. Kawai duk wannan boran da yi dan iyayensa yayi a kanta domin ya ƙure su. Ba za ta manta da ƙoƙarin da ya mata ba, kuma har gobe tana jinjina mishi. Sai dai ba za ta taɓa auren wanda ya fito daga tsatson sa Alhaji Maina ba. Dan in har hakan ta faru to ba za ta yafe wa kanta ba, shi yasa tun kafin abin ya nisa ta bar musu gidansu ta dawo cikin danginta. Sai dai kash, shi ma nan ba za ta zauna ba saboda Ma'aruf ya same ta ne a sama. Duk bai san gwagwarmayar da ta kwasa ba. Don haka bai cancanci ya zama mijinta ba, ta fi son ta auri wanda ya san wahalarta don ya riƙe ta sosai da amana. Faiza ce ta shigo ɗakin ta same ta kwance ta yi nisa a tunani, ta ɗaura hannunta a kan cinyarta. Ta ce, kwana biyun nan na kula walwalarki ta ragu duk saboda yaya Ma'aruf. Shawarar da zan baki, kar ki matsa kanki don babu mai yi miki dole. Ki tashi ki je, su Umma na kiranki, kuma na san akan maganar ne. Na Allah kar ki yadda ki amince musu, matsawar zaki cutar da kanki. Mubina ta murmushi, na gode Anti Faiza, insha Allah zan yi amfani da shawararki. Bari na je. Ta ce mata so ta fice tana nazarin maganar Faiza wanda take ganin gaskiya ta faɗa mata. Amma kuma tana jin nauyi, ta ya za ta iya cewa ba ta son Ma'aruf kuma ta gaya Umma. Da wannan tunanin ta shigo falon. Tana ta same su a zaune, ta shiga ta zauna a ƙasan kafet. Umma gani, yauwa Bina, maganar Ma'aruf ne dama. Mun gama magana da Hajiya Na'ima, in har kin amince sai a soma shiri kawai, nan da wata guda mu yi shagalin biki. Bina ta sunkuyar da kanta ƙasa, nauyin su take ji. Ba za ta iya cewa ba a'a, domin Umma ta yi mata gatan da ko da baba yana raye iyakar abin da zai mata kenan. Duk da ta shiga halin kunci na rayuwa, bata shiga matsatsar rashin kuɗi ba. Cikin sanyin murya ta ce, Umma, duk abin da kuka yanke ni ina na'am da shi. Allah ya tabbatar da alkhairi. Ta ce idanuwanta suna kawo ruwa, sai ta saurin goge su don kar su fahimci halin da take ciki. Nan suka shiga sanya mata albarka tare da cewa zan kira mutanen Gombe sai na sanar da su, har babban Kamis zan faɗa mishi. In an gama komai Kano za mu koma gaba ɗaya a yi bikin a can. Don mu sauƙaƙa wa 'yan uwanmu kuɗin mota, in ya so idan aka gama sai mu dawo nan. Duk yanda kuka tsara yayi, na gode, Allah ya ƙara girma. Ta ce tare da miƙewa ta wuce ɗaki. Kwanciya ta tana tunanin yanzu za ta zille wannan auren. Don kuwa amsa musu kawai ta yi, amma ba ta son Ma'aruf. Bayan kwana biyu Bina ta saki jiki sosai suna ta harkokinsu, ta yi musu kwanton ɓauna yanda ba za su fahimci shirinta ba. Ta gama yanke shawarar komawa Kaduna, don haka ta haɗe duk wasu kayanta a trolley ta adana. Faiza ta kula da ita, sai dai bata nuna mata komai ba, har cikin ranta ita ma bata son a matsa mata. Sai dai bata kawo cewar guduwa za ta yi ba. Har dai ta fita gun aiki tana tunanin yanzu za ta fahimtar da Umma akan sa hakura da auren. Da misalin ƙarfe 3 na rana Umma tana ɗaki.
Tana bacci, Hajiya Na'ima ta fita unguwa, sai Faiza da Ma'aruf duk suna gurin aiki. Autan Umma yana makaranta. Gidan babu kowa sai Umma da Mubina, sai kuma mai aikin su. Tana ɓangaren ta. Bina ta fito cikin doguwar riga, ta yane kanta da mayafi, riƙe da handbag, tana jan trolley a hankali. Kamar wacce ta yi sata za ta gudu. Har ta fita daga falon ta isa wajen gate, mai gadi ya buɗe mata, ta yi mishi sallama ta fice. Bai san cewa babu wanda ya san tafiya za ta yi ba. Shi dai yana kan aikinsa. Tana fita ta samu taxi ta wuce da ita airport, ta samu cewar babu jirgin da zai sauka a Kaduna. Sai dai Kano, Lagos da Abuja. Dole ta yarda da na Abujan ta bi ko dole ta bi. Ƙarfe 4 jirgin su ya ɗaga, tana mai sauke ajiyar zuciya tare da hamdala. Ƙarfe 4:30 Faiza ta dawo, ta shiga ɗakin su ta ga bata nan. Ba ta yi tunanin komai ba, ta cire kayanta ta shiga wanka. Sai da ta fito ne ta je jikin dressing mirror ta ga farar takarda da guntun rubutu. Ta buɗe da sauri ta soma karantawa. Anti Faiza, na san ke kaɗai ce kika fahimci ba na son yaya Ma'aruf. Ni kuma ina kunyar cewa Umma ba na son shi. Shi yasa na zaɓi na koma inda na fito domin akwai masoyina da ya kamata na koma gare shi. Saboda shi kaɗai na fi aminta da soyayyarsa, insha Allah in mun gama fahimtar juna zan waiwaye ku. Dan Allah ki taimaka min ki fahimtar da su kar su yi fushi da ni. Zan yi kewar ku domin kuna raina. Daga Mubina Mamman. Faiza ta sauƙi ajiyar zuciya tare da sakin murmushi. Ta san Bina akwai abin da take shirya, amma bai taɓa zaton guduwa za ta yi ba. A fili ta ce, "'Yar uwa, ina miki fatan alkhairi a duk inda kike, Allah ya tsare rayuwarki daga magauta. Allah ya cika miki burinki." Ta shiga shiryawa sauri sauri, ta zura doguwar riga atamfa ta fito falo ta samu iyayen nasu duka. Lokacin ammun su Ma'aruf ita ma ta dawo. Faiza ta gaishe su sannan ta isar musu da saƙon Bina. Sun sha mamaki. Ummi ce tana murmushi ta ce, "Kun ji ja'ira. Ashe ba ta so shine take wani sunkuyar da kai irin ta amince. Ai da bata gudu ba duk za mu fahimce ta. Kuma ni ba na so tana rayuwar nan ita kaɗai sai ka ce namiji. Shi yasa ma na kawo magana auren kusa yanda za ta nutsu guri ɗaya. Allah ya sa hakan shine ya fi alkhairi." Suka amsa da amin suka ci gaba da tattaunawa. Bina jirgin su ya sauka a Abuja, ta samu hotel ta kwana, zuwa safiya ta isa filin jirgin ƙasa. Ta siyi tiket ta kamo hanyar Kaduna. Saifullahi bai san halin da gidansu yake ciki ba, kuma har lokacin ya ki kunna wayar da tsohon layinsa yake. A ranar Monday da ta gabata aka kira shi game da interview da ya samu aiki a nan Open University da ke Rigacikun. Cikin ikon Allah har ya soma zuwa. Haka ma Salim ya samar mishi wata makaranta a nan kusa da su mai haɗe da boko da Islamiyya. Tun safe sai 5 na yamma daidai lokacin dawowarsa aiki. Cikin kwanakin ya yi masa registration, aka ba shi uniform da komai, ya soma zuwa. Kullum da safe Inna Gaji ke shirya shi. Saifu ya kai shi, daga nan sai ya wuce aiki, in ya dawo sai ya biya ya ɗauko shi su dawo gida. Suna dawowa kuma za su tadda lafiyayyen girkin Inna ta yi musu su ci su ƙoshi. Su yi wanka sannan su wuce masallaci tare, sai sun yi isha'i suke dawowa gida. Saifu sai ya yi mishi lesson, bayan ya gama mishi shi ma ya duba aikinsa a system. Ƙarfe 10 sai su kwanta. Weekend kuma duk yamma suke zuwa wajen shaƙatawa, daga nan su biya su yi sayayya, sai dare suke dawowa gida. Haka ya tsara musu rayuwarsu a sauƙaƙe babu takurawa. Sun yi kyau sun murje saboda hankalinsu a kwance yake. Safiyanu har wannan lokacin bai sare da kiran Mubina ba saboda yana ji a jikin shi za su sake haɗuwa. Sai dai bai san a ina ba ko yaushe ne kuma za su haɗin. Haka ya ci gaba da hidimomin sana'arsa domin ba shi da wata manufa. Mama kuwa ta samu nutsuwa, ba ta da sauran damuwa saboda bata sake jin labarin Mubina ba. Haka Safiyan bai sake yi mata zancenta ba. Yau da sassafe ya fita zuwa shago saboda akwai aikin da ake jira ya gama shi tun shekaran jiya. Na haka bai tsaya a gurin bai tsaya ko kari kumallo ba, ya nufi shago ya soma aiki. Ƙarfe 10:15 jirgin su ne ya so Kaduna. Tun daga Rigasa ta samu taxi ta wuce da ita cikin gari, ta samu hotel a unguwar Sarki ta sauka. Sai da ta wanka ta karya sannan ta sanya riga da siket na atamfa. Ta ɗora mayafi a sama, ta ɗauki ƙaramar jakarta. Ta fito ta rufe ɗakinta. Ta tari Nafiyab ya wuce da ita Barnawa. Suna isa daidai ƙofar shagon Safiya ta ce mai Nafiyab ya tsaya. Ta biya shi kuɗin shi ta sauko tana karewa cikin shagon kallo.
Can ta hango shi yana sharce gumi, hankalinsa yana kan wani inji yana gyarawa. Bata iya matsawa ba daga inda take ta kafe shi da ido, zuciyarta sai bugawa take. Sufiyan nagartaccen mutum ne ga hankali da nutsuwa. Talaka ne mai rufin asiri da zuciyar neman na kanshi daidai gwargwado, yana da zubin halitta mai kyau. Ya tara duk wani abu da mace za ta so shi. Duk wannan zancen a cikin ranta take yi, ta kunshe murmushi a kan fuskarta. Safiyan yana dukan wani ɓangare na inji da wani ƙarfe, tsautsayi ya sa ya kwaɗa wa hannunsa. Kirjinta ne ya buga, zuciyarta tana jin raɗaɗin abun. Ya ɗago yana rufe hannu yana cewa wash. Sai tarab suka haɗa ido. Cikin mamaki ya saki karfen hannun ya mike jiki a sanye ya murza ido don ya tabbatar da ita ɗin ce ko kuwa. Saboda gani yake kamar gizo take mishi. Bina ta murmushi ta gyara tsayuwa tana kallon shi. Sosai Safiya ne ya shiga mamaki, sai da ya tabbatar da gaske ne kafin ya fito da sauri, fuskarsa kamar gonar auduga. Yana washe mata baki ya iso wajenta. Amincin Allah ya tabbata a gare ki ya ma abociyar kyawun sura. Allah ya sa da gaske ke din nake gani ba gizo kike mun ba. Wa alaikum salam nagartaccen namiji, da fatan na same ka lafiya kamar yadda nake. Saboda farin ciki ya kasa magana, sai murmushi yake zuba, fuskarsa kaɗai ta isa ta tabbatar maka da tsantsan murnar da yake ciki. Bina ta nisa ta ce, na zo maka da kyakkyawan albishir kamar yadda ka buƙata a farko. Na zaɓe ka a matsayin mijin da zan aura, daga yanzu sai ka fara shiri. Ni Bina na kusa zama matarka insha Allah. Wai da gaske kike ko dai mafarki nake? A zahiri kake ganin komai, da gaske na dawo ga masoyina. Alhamdulillahi. Allah ya faranta miki kamar yadda yau kika zo kika yi mun, kika faranta mun. Yanzu daga ina kike? Daga Damaturu, na sauka a wani gida, insha Allah zan riƙa ƙoƙarin zuwa muna haɗuwa. Har mu gama shirya komai, in komai ya daidaita sai na wuce Kano na sanar da baffana, sai ka tura a yi maganar auren mu. Ƙarya kike mai ya jikar mayu, wallahi ɗana ya fi ƙarfinki, kuma Allah ya kyauta na haɗa zuri'a da karuwa. Kin gama gantalinki ki dawo ki ce wai zaki aure shi? Wallahi in baki fita daga lamarin yaro na ba, hukuma ce za ta raba mu. Kai kuma wallahi gara na tsine maka albarka da ka auri wannan kilakin da ta gama yawon duniya. Maza ka wuce mu tafi gida kafin ta gama lashe kurwarka. Cewar mama a fusace da take maganar, wacce ta iso kamar guguwa ta ji kalmar Bina ta ƙarshe. Tuni yan gulma suka isar mata da labarin zuwan Bina, shi yasa ta zuwa guje kamar guguwa saboda tashin hankali. Ba Bina ba, ta Sufiyan sun tsorata sosai don jin maganar da suka yi a saman kansu kamar tara aradu. Sun kasa cewa komai sai kallon da suke yi kamar TV. Za ka wuce mu tafi ko sai na saba maka? Mama ta ƙara faɗa a tsawace. Bina ce ta danne ɓacin ranta cikin rawar murya ta ce, dan Allah mama ki bar na auri Safiyan. Wallahi ina son shi, kuma duk abin da kike zargi a kaina ba haka ba ne. Yi min shiru a shawo. Kin zo har garejin shi ko? Kin gama yawon dandi sannan zaki ce zaki aure shi. Ke bari ki ji. Ba ke bari ki ji, tuntuni wallahi ya wuce ki. Na mishi mata. Gara ki adana mai tarki, in kuma kin ki wallahi zan tara miki jama'a su jibgi banza. Ranar da na ƙara ganin ki a unguwar nan, wallahi na lahira sai ya fi ki jin daɗi. Kai kuma dan ubanka wuce mu je. Mina ta fice da kuka mai sauti saboda ta kasa danna abin da take ji a zuciyarta. Yau mama ta yi mata zagin da tunda ta zo duniya ba a taɓa jifanta da shi ba. Da gudu ta wuce kan titi tana kuka tare da tsaye da wani mai nafef. Yana tsayawa ta ta ce su je. Kuka take kamar ranta zai fita, gaba ɗaya ta yi da na sanin dawowar ta Kaduna. Safiyan kuwa ya kasa daurewa, don haka idan suke fidda kwalla, ko hanya baya gani sosai. A haka suka isa gida, ya fada ɗakin shi ya rufe tare da fashewa da kuka mai sauti. Mama ta zo jikin ƙofar ta tsaya tana cewa, wallahi ko kukan jini zaka yi babu kai babu wannan ya iskar yarinya. In kuma ka ce zaka ja da ni sai na tsine maka ka bi duniya, ka lalace gaba ɗaya, ka koma lahira kana mai kaico. Tana gama zancenta ta wuce ta ci gaba da harkar gabanta ko a jikinta. Zuciyarta cike da tsanar Mubina. Sai la'antar ta take yi. Da ƙyar Bina ta iya controlling ɗin kanta ta yi shiru. Suka isa hotel ɗin, ta sauka ta biya mai NAPEP ta shiga ciki. Bayan sallar magariba ta fito ta nemo giya ta dawo ta sha ta yi tatil. Dama ta kwana biyu ba ta sha ba tunda ta bar Kaduna. Haka ta kai tsakiyar dare ta kasa rintsa, maganar mama ce ke mata gizo a kunne. Duk kuwa da layin giyar da take yi, amma barci ya ki ɗaukar ta saboda tsantsar damuwa. Sufiyan shine mutum na farko da ya da mata da son aure a ranta.
Sai dai kuma abu ne mai wuya ta same shi idan ko mama ta shiga tsakani. In har haka ne, dole za ta cire tsarin aure a rayuwarta gaba ɗaya, ta kama abin yi. Nan gaban Allah ya sa mama ta fahimta ta bar suka yi aure, shikenan. Sai gab da sallah asuba tukunna bacci ya ɗauke ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum, Mama Hanim, nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.